Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa dubban jama'a na taruwa a wajen Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu, inda suke kira ga 'yan majalisa da su tsige shugaban ƙasar. A yau Asabar ƙasar Jordan za ta tattaro shugabannin ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya domin tattaunawa kan yadda za a daidaita al'amura a Siriya. A Najeriya, tsohon gwamnan Sokoto a Tahiru Bafarawa ya yi ƙarin haske kan wata sabuwar ƙungiyar su da ya ce ta ceton Arewa ce da kuma ɗora matasan yankin kan shugabanci.
Ƙungiya ta 'yan Arewa ce, amma shugabancin ta yanzu ni da Hajiya Naja'atu ko mutanen masu yawa su ne samari. In dai masu Arewa ta haɗu, wallahi sai mun jawo yara, mun ba su hakkinsu, da hakkinsu ne muke ci.
Har yau dai a Najeriya, wasu ɗaliban jihar Zamfara sun koka kan yadda suka ce rashin biyan kuɗin jarabawar NECO ya hana su kammala karatunsu na jami'a.
Idan mun matsa, sai su ce sun rubuta sun tura ma gwamna. Shekara 4 kenan, 2015, 2016, 2017, 2018, mu ne abba a biya mu original certificate ba, suna can hannun hukumar NECO.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Dubban jama'a na taruwa a wajen Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu gabanin ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar karo na biyu sakamakon yunkurin da ya na kafa dokar mulkin soji a ƙasar.
It's been 11 days since President Yoon Suk-yeol stunned his country.
Wakilin BBC ta ce kwanaki 11 kenan da shugaba Yoon Suk Yeol ya ba wa ƙasa mamaki ta hanyar ƙoƙarin kafa dokar mulkin soji. A halin yanzu da yaƙi murabus, wanda hakan ke nufin ya rage ga 'yan siyasa da su tilasta masa sauka daga mukaminsa. Yunkurin farko da tsige shi da ya ci tura saboda ƙauracewa ƙuri'ar da 'yan majalisar jam'iyya mai mulki suka yi. Sai dai wasu 'yan majalisar sun ce wannan karan za su goyi bayan ƙudurin. Rikicin siyasar Georgia na shirin ƙara kamari a yau Asabar, inda majalisar dokokin ƙasar za ta naɗa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa mai ra'ayin riƙau Mikhail Kavelashvili a matsayin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ta yanzu Salome Zurabishvili ta ƙi sauka, ba ta amince da nasarar da jam'iyyar Georgia Dream ta samu a zaɓukan baya-bayan nan ba. An yi kwana 16 a jere ana zanga-zangar goyon bayan shiga ƙungiyar EU. Wannan mai zanga-zangar ya sha alwashin ci gaba da fafutukar.
What we're doing here is we're trying to defend our democracy by
Ya ce abin da muke a nan shine ƙoƙarin kare demokradiyyar mu ko ta halin kaka. Idan suna so su koma Rasha, suna iya komawa, mu dai babu inda za mu je. A yau Asabar ne shugabannin ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya za su hallara a Jordan domin tattaunawa kan ƙasar Syria bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad. Taron da zai samu halarcin wakilai daga Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Turkiya. Jordan ta ce babbar manufar ita ce a kafa tsarin riƙon ƙwarya don tabbatar da kwanciyar hankali da kuma 'yancin 'yan Siriya. A wani ɓangare kuma, a cikin dare jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan hedkwatan sojojin ƙasar. Jakadan ƙasar Siriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙa wata wasiƙa ga kwamitin tsaro na yin Allah wadai da ci gaban hare-haren na Isra'ila. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta yi watsi da ƙarar da dandalin TikTok ta shigar na neman a jinkirta dokar da za ta haramta amfani da manhajar a wata mai zuwa idan har kamfanin China da ya mallake ta bai sayar da hannun jarinsa ba. An zartar da dokar ne dai saboda fargabar da ake yi game da yadda Beijing ke iya yin kutse cikin dandalin da kusan rabin Amurkawa ke amfani da ita. Kamfanin da ya mallaki TikTok, ByteDance, ya ce fargabar ba da wani tushe. Kamfanin yana son kotun koli ta shiga tsakani, amma wannan hukuncin yana nufin cewa manhajar za ta daina amfani ga sabbin masu son amfani da ita a Amurka daga ranar 19 ga watan Janairu. BBC ta yi korafi kan kamfanin Apple bayan da sabuwar fasahar wayar iPhone ɗinsa ya ƙaga wani labari game da wani kisan da aka yi a Amurka. Sabuwar fasahar da ta wayar iPhone na amfani da ƙirƙirar basira ce ta AI wurin tattara bayanai masu kamanceceniya da juna a wuri guda.
BBC has now contacted Apple after the feature falsely
Wakilin BBC ya ce yanzu BBC ta tuntuɓi Apple bayan sabuwar fasahar ta nuna cewa BBC ta wallafa wani labari na bogi da ke cewa Luigi Mangione, wanda ake zargi da kashe wani shugaban kamfanin inshorar lafiya a Amurka, ya harbe kansa. BBC dai ta buƙaci Apple ya gyara matsalar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni.
Majalisar Koriya ta Kudu na shirin jefa ƙuri'a a karo na biyu kan makomar shugaban ƙasar bayan yunƙurinsa da bai yi nasara ba na ayyana dokar soji a farkon wannan watan. Yunƙurin tsige Mr. Yoon a makon da ya gabata bai yi nasara ba bayan da mambobin jam'iyyarsa suka ƙaurace ma zaman majalisar. Amma al'ummar ƙasar sun ci gaba da nuna fushinsu inda suke ci gaba da zanga-zanga. Ga fassarar rahoton John McKenzie.
Tuni al'ummar Koriya ta Kudu suka mamaye harabar majalisar, suna kira ga 'yan majalisar su tsige shugaban a yau. A makon da ya gabata dubban mutane ne suka fito, a yau ma ana tunanin za su zarta na makon jiya. Kwana 11 kenan da shugaba Yoon Suk Yeol ya jefa ƙasa cikin ruɗani bayan ayyana mulkin soji. Ya ƙi amincewa ya sauka. Yanzu kuma zaɓi ne da ya rage wa 'yan siyasa su tilasta masa sauka daga muƙaminsa. Idan kuma har suna son cimma wannan buƙatar, dole sai 'yan majalisar ɓangaren jam'iyya mai mulki sun haɗa kai da na 'yan adawa. A makon da ya gabata sun kare shi, amma ga alama yadda 'yan ƙasar ke ci gaba da nuna adawa yana rage farin jinin jam'iyya mai mulki.
Awwal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Sean McKenzie. Wani rahoto da asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya fitar ya nuna akwai yara fiye da miliyan 200 'yan ƙasa da shekara 5 da ba su da takardar shaidan haihuwa a duniya baki ɗaya. Wannan adadi dai ya ƙunshi yara miliyan 150 da gaba ɗaya ba su da rajista, sai kuma wasu miliyan 55 da aka ce an yi musu rajistar amma kuma a zahiri babu hujjar da za ta nuna cewa an yi musu ita. Kuma fiye da rabin waɗannan yara da ba su da rajistar haihuwa a yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara suke. To dangane da wannan rahoto, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya nemi jin ta bakin Dr. Nasiru Sani Gwarzo, wani babban likita a Najeriya mai kula da lafiyar al'umma da kuma yaƙi da annoba da cututtuka masu yaɗuwa.
Gaskiya shi rajistar haihuwa abu ne wanda yake yana da muhimmanci matuka, kuma tushe ne na rayuwa wanda idan aka kuskure masa zai iya wa yaro tabo har abada a rayuwarsa. Kullum sai dai aika maka ne. Wato wani abu ne na shaida cewa wannan bawan Allah da aka haifa ko baiwar Allah an rubuce shi kuma an faɗi jinsinsa, namiji ne ko mace, sannan an faɗi bagiran da aka haife shi. Wannan yana taimakawa al'umma, musamman gwamnati, wajen tanadi na abubuwan da yaro zai buƙata har kuma ya zama babban mutum, ya tsufa, har ma ya tafi ya koma ga Allah.
To sai dai kuma gashi rahoton asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya yana cewa ana samun naƙasu wajen yi wa yara rajistar shaidar haihuwa.
Eh, a'a, idan ka duba shi wannan ƙididdiga da ake bi, ana ƙididdiga ne a tsakanin yara 'yan shekara ƙasa da shekara 5. Kuma idan ka duba inda aka fito a da can a baya, to an samu ɗan ci gaba, amma ci gaban bai kai yadda ake so ba. Dan yanzu haka a duniya baki ɗaya, idan ka haɗa ka gauraya ƙasashen da suka fi ci gaba da matalauta na baya waɗanda suke jawo ci baya wajen wannan ƙididdiga, za ka ga aƙalla a cikin duk haihuwa 10 akwai yaro 7 zuwa 8 da aka riga aka rubuce shi, aka ba shi shaidar haihuwa, kuma yana da ita a hannunsa. Yayin da wasu ƙasashen 100% kamar su Australia da su New Zealand da su America da Ingila duk suna da irin wannan, za a ce 100%. To amma idan ka karkato wajejen ƙasashe irin su Afirka, za ka ga a cikin kowane yaro 10 da wuya aka sami yara 5 waɗanda an rubuce su an kuma ba su shaidar haihuwa tana riƙe a hannunsu ko a hannun iyayensu. Sai dai kaga idan mutum ya girma ana kama kama, ana affidavit, ana age declaration.
To, Dakta, me ke kawo cikas a wannan rajista ta haihuwar yara?
To na farko dai, kafin in ga maka abin da yake kawo cikas, zan gaya maka abin da yake kawo ci gaba. Ci gaban nan akan same shi yayin da aka yi haihuwa a bigiran da ake rubuce, kamar haihuwa irin ta asibiti ko haihuwa irin ta al'umma wacce take an turo ungozoma ta zo gida ta rubuce yaro. To wasu idan suka haihu, ko da ba asibitin ba ne, sukan je su yi rajista, to kaga wannan ci gaba ne. Amma da yawa mutane yanzu zuwa asibitin ya musu tsada, zuwa asibitin wani zubin ma ya musu ƙanshin ɗan goma, domin rashin tsaro, an haihu a tafi, ko kuma an haihu a inda ga talauci ya yi katutu, kuɗin biyan haihuwar ma ya yi tsada. Yaushe za a haifa a gida kuma a kwashi jariri a je a yi masa rajista?
To me ya kamata a yi don a shawo kan wannan matsala?
Gaskiya duk yaron da aka haifa a gaggauta masa rajista. Na biyu, Wayanda ba a yi musu ba a da, to yanzu a gaggauta zuwa a yi musu. Sannan unguwanni da gidaje da ƙauyuka da garuruwa a tashi tsaye wajen wannan rajista. Nan gaba za ta kai mu ga cewa ba motsin da za ka yi sai kana da rajistar haihuwa, wanda idan ba a yi wa mutum ba an cuce shi.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan, wani babban likita a Najeriya. To a Najeriya, wasu ɗalibai da suka kammala karatun sakandare tun daga shekara ta 2015 a jihar Zamfara sun koka kan yadda suka ce har yanzu gwamnatin jihar bata biya musu kuɗin karɓar sahihan takardun jarabawar NECO ba. Ɗaliban dai sun ce sun kammala karatun jami'a da kwaleji, amma an hana su takardun shaidan kammalawa sakamakon wannan matsalar, kuma sun ce har yanzu suna jiran tsammani. To sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce ta yi ƙoƙarin biyan kuɗin WAEC, yanzu na NECO ne take shirin biya. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Ɗaliban dai sun bayyana cewa tsawon waɗannan shekaru suna ta jiran samun sahihin sakamakon jarabawa ta NECO da suka rubuta tun daga shekarar 2015. Wannan matsalar dai ta shafi dubban ɗaliban jihar ta Zamfara da har sun ƙara karatun digiri a jami'o'i da manyan kwalejoji, amma an hana su takardun shaidun kammala karatun. Yusuf Bello wani mai lalurar gani ne da a yanzu ya kammala jami'a, amma yake zaune hannu rabbana ba tare da hukumomin jami'ar sun amince su ba shi takardar shaidar kammala karatun jami'ar ba, saboda ba shi da takardar shaidar kammala jarabawar NECO.
Kusan tun shekaru 3 da na wuce an ƙare, wasu sun ƙare shekara 3, sun ƙare shekara 2, sun ƙare shekara 1, bana ɗin kenan. Amma muna nan zaune a jami'o'i sun hana muna sakamakon mu saboda bamu kawo wannan original certificate din ba. Mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi, shekara 4 kenan, 2015, 2016, 2017, 2018, mu ne abba a biya mu original certificate ba, suna can hannun hukumar NECO.
Wannan lamari dai ya shafi rayuwar ɗalibai da dama waɗanda ke ganin rashin biya musu waɗannan kuɗaɗen jarabawan da suka yi tun tsawon wannan lokaci na neman dusashe musu damar da suke da ita na gina rayuwarsu nan gaba, kamar yadda Ashiru Musa, ɗaya daga tsofaffin ɗaliban makarantun sakandaren, ya shaida min.
Mu yanzu ga mun kammala karatunmu, amma sanadiyar rashin wannan biyan wannan jarabawa da ba a yi ba, jami'a ta ƙi yadda ta bamu certificate namu. Mun bi, mun bi, mun bi, amma dai har yanzu ba a samu wani canji ba. Gaskiya ko bana ya shahi sama ga mutum 5,000 bana kawai. Wasu suna amfani da zuwan na shekara ta 2015, wasu da 16, wasu da 17, wasu da 18. To dukan su duk wayanda muka kare har yanzu, in dai mutum jarabawan shi tana cin wayannan shekaru guda 5, to baya da result a hannun shi har yanzu.
Kan wannan batu dai na nemi jin ta bakin gwamnatin jihar Zamfara, inda mai magana da yawun gwamnan jihar, Malam Suleiman Bala Idris, ya shaida min cewa wannan tarin dubban ɗaliban da ke jiran samun takardunsu na kammala jarabawar NECO, gwamnati na sanar da su, kuma hakan ya samu asali ne daga ɗimbin bashin biliyoyin kuɗi da hukumomin jarabawar ke bin gwamnatin da ta gabata.
Sanin kowa ne lokacin da wannan gwamnati ta zo ta samu basussuka. Abin da ake bin gwamnatin jihar Zamfara biliyan 1 da miliyan 400 ne. Ba gaskiya ba ne in dai WAEC ne. Ne ko akwai wanda muka samu 2014 zuwa 2018 ba a biya waɗannan kuɗaɗen na NECO, wanda adadin kuɗin ya kai biliyan 1 da miliyan 22. Shi ma ba a biya ba. Waɗannan basukan muka zo muka samu.
Za a iya cewa wannan abu ne da kusan ba a saba da ganinsa ba, ɗalibi ya ƙare makarantar sakandare har ya je jami'a ya kammala digirinsa, amma kuma jami'a ta hana shi digiri saboda rashin sahihiyar takardar kammala karatu, kuma ya zama har yanzu gwamnati ta san da haka. Wani abu gwamnati ke yi don ganin cewa ta biya waɗannan kuɗaɗe, su ɗaliban sun samu karɓar waɗannan takardu nasu?
Shine na lissafo maka abubuwan da gwamnati ke yi kowane lokaci daga yanzu, saboda ba abu ne da mu ba mu wasa da harkar ilimi kowane lokaci daga yanzu.
Jihar Zamfara dai na da ɗalibai da ke da irin wannan korafi na rashin biya musu kuɗin takardun kammala karatu na sakandare da kuma na jami'a, inda a tsawon lokaci ɗalibai da dama ya asalin jihar da ke karatu a ƙasashen ƙetare, musamman ma Cyprus, ke kokawa kan yadda gwamnatin Zamfara ta sha kulatin ɓangaro da batun biya musu kuɗin karatu, abin da ya sa jami'o'in ƙasashen suka dakatar da wasansu daga cigaba da karatun. Sai dai gwamnatin jihar Zamfara a kullum na cigaba da jajircewa akan cewa bashi ne tsohuwar gwamnati ta bar musu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To muna sanar da masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar cewa a yanzu za su iya ci gaba da sauraron mu a gajeren zango kan mita 17,700 a kilohertz 21,630 ko kuma a shafinmu na bbchausa.com. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewar dubban jama'a sun mamaye harabar Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu, inda suke kira ga majalisar da ta tsige shugaba Yoon Suk Yeol. To yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A wannan mako ne wasu jigajigan 'yan siyasa a arewacin Najeriya suka kaddamar da wata sabuwar ƙungiya ko tafiya mai suna Northern Star Empowerment Initiative, a yunkurin suna haɗa kan al'ummar yankin da zaburar da matasa. Sun ce sabon yunkurin na da alaƙa da tsamo arewacin Najeriya daga matsalolin da yake fama da su, kamar su taɓarɓarewar tsaro da rashin aikin yi da kuma ƙaruwar fatara, baya ga ƙarancin abinci da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Jagoran ƙungiyar, Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa, kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya ce lokaci ya yi da za su jagoranci matasa su karɓi ragama. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan mako, abokin aiki na Mutari Adamu Bawa ya fara da tambayar Bafarawa ƙarin bayani kan sabuwar tafiyar tasu.
Ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ta siyasa ba ce, kuma ba ta ta shiga siyasa. Ƙungiya ce ta neman hakkin Arewa. Kaɗan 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 an ka fara Hausa Fulani, an ka ɗauko ƙabilanci na addini aka sa. Kuma wasu da ke son sun san Arewa idan ba a yi mata haka ba, aka raba Musulmi da Kiristoci, Arewa ba ta wace har abada. To alhamdulillah, tunda muna ganin cewa wannan ajandar da muka gani kamata ya kar mu farkar jaji, mu tashi tsaye mu ga cewa wannan masifar da muka shiga muna gyara ta. Gyara shine cewa mu ɗauki lokacinmu mu kira 'yan uwanmu Musulmi da Kiristoci, mu ga menene hanya ta gaba. Ba da wanda ya samu kun ba mu wa kowa ita, muna wa mutanen Arewa ita tsakani da Allah. Ba wani magana cewa ko ɗan takara, ba mu ɗan takara. Duk wanda zai zo shi wa Arewa aiki, shi ɗan takararmu.
Bafarawa, wani zai so ya ji kamar menene ƙarin bayani game da ita ƙungiyar nan da kace kana shugabanci, su wane ne a cikin ƙungiyar nan?
Ƙungiya ta 'yan Arewa ce, amma shugabancin ta yanzu ni da Hajiya Naja'atu da Professor Usman muna da yawa a cikin wannan ƙungiyar. Kuma mutane masu yawa su ne samari. Wannan ƙungiya kusa in ce ta tasu ce. Samari da ake mai da gaba baya, yaran mu matasa suna da ilimi, akwai masu PhD, duk ga sunan sun zauna ba su aikin komai, amma kullum sai a ce musu yara. Wasu cikinmu 'yan Arewar sun riƙe mulkin ma na siyasar ya zan kamar gado gare su. A yi gwamna, a yi sanata, a yi minista, duk mutum guda shi ta yawo. Shin yaushe matashi zai zama babba? Yanzu duk matasan da ake magana duk sun fara shekara 40. 1999 da muka zo muka zama gwamnoni, akwai masu shekara 30 cikinmu. In an ka zo wajen jefa ƙuri'a ga kashi 60 70 tasu ce, amma a ƙare su zama SA in ma sun yi sa'a ko PA na sanata. Eh? Sai ga ilimin SA ko PA ya fi ma na gwamnan, amma bai da opportunity ne ya zama gwamna. Saboda haka muka cewa ya kamata yanzu mu zo wannan tahiya, samari su zo mu musu jagoranci, su nemi hakkinsu, kuma da ƙarfin Allah matsayar sun kaɗa kawunansu, duk wani wanda ka ganin azzalumin cewa yana cutar su za su gaba gare shi. Amma abin da muhimmanci gare su, ba su da jagoranci. To mun kuma haka cewa wani inda ma su Arewa ta haɗu, wallahi sai mun jawo yara, mun ba su hakkinsu, da hakkinsu ne muke ci, mun ci namu, kuma sannan mu ce mu canye nasu. Ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya.
Kamar ta ina za ku fara? Alal misali, ka yi magana dai batun haɗin kai musamman tsakanin addinai, ka kuma yi batun janyo matasa a ba su jagoranci, ta ina za ku fara?
Yanzu duk wanda ke so wannan tafiyar in ya shigo, kaga ya zama ba na wannan ƙungiyar. Kamar makaranta ce, ya shigo zai ga menene wannan ƙungiyar ke nuyi. Na tabbatar da ya ɗauki karatunta zai tabbatar cewa tashi ce ba ta kowa ba ce. Kaga in suka shigo su ne za su wa kansu faɗin neman hakkin kansu. Amma ba za a samu haka ba sai da jagorancin mutane ire-irenmu da muke so mu ba su hakkinsu ko mu gwada musu za su samu hakkinsu. Kamar nake ga maka, wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce.
Kuma ba za ta shiga siyasa ba, ba za ta ko ba ta rikide ta zama siyasa ba. Amma dai duk wanda a ɗanta in yana neman gwamnati za a taimaka mashi, in yana neman shugaban ƙasa za a taimaka mashi, in yana neman House of Reps ko council za a taimaka mashi. Saboda in ya tahi ya san aƙidar wannan ƙungiyar da shi zai tafiya. Saboda haka kaga matsayarta da wannan ƙungiyar, aƙidar wannan ƙungiyar, na tabbatar da za ta da niyyar raya arewa.
To su kuma kamar Kiristoci da ka fara batunsu a baya, kamar kun fara tuntuɓa haka waɗanda kuke ganin ya kamata a ce sun shigo sun yi tafiyan nan tare da ku?
A ina ganin yanzu ko fasto fasto na cikin wannan ƙungiya ya yi 30. Na ɗaya kenan. Malamai su kansu ban ma san iyakarsu ba. Mun ɗauko kowa da kowa ta iya jirgi ce. Daɗa me kake yi ta addinin cinka, mu dai ka zo mu haɗu gaba ɗaya. Wannan tiya ba ta mutum guda ba ce, ille dai tahiya ce ta ceton kai. Kuma matsayar ba mu yi wannan ba, ina tabbatar maka ba ya za a mu samu nasara. Kamar yanzu irin na ni da ke jagoranci wannan tahiyar, na yi rantsuwa tsakanin da Allah ba ni su mukami kowane iri. Wallahi ba ni su a zaɓe ni, kuma la ba ni su wani appointment na gwamnati har iyakar raina. Saboda haka ni dai guri na in ga samari sun zama wani abun ba su hakkin su don a zanna lahiya. Ba su hakkin su shine zaman lahiyar Najeriya ko Arewa. In baka ba su hakkin su ba, wallahi abin zai tafi gaba sai ya abin da cikin yanzu.
Nan gaba kenan ba za a ji kila kamar yadda kake faɗa ba, ko ita ƙungiya ba ta rikide ba, a ji wasu suna cewa a'a ka fito kila takarar shugaban ƙasa.
Ban da buƙata. Kuma wallahi amma kowa ya taho ya ce yana so, muka auna shi ga abin da muke so, sai in ba shi goyon baya. Amma da ni kam alhamdulillahi ban da buƙata komai. Ƙungiyoyi yanzu sai duk na siyasoshi ne. Ita kuma wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, ƙungiya ce ta neman haƙƙi, kamar abin da ake cewa pressure group. Dole ne, dole ne, dole ne, dole ne mu ga cewa an ba arewa hakkinta. To ba mu kuma neman hakkin nan in ba mu samu haɗin kan mutane ba. Mu san in muna magana ba maganar ra'ayin mu ne, maganar ra'ayin mu ja'a mu ce muke faɗi. Kaga shi yasa ma ita ƙungiyar duk wanda zai shige ta zai zama memba sai ya biya kuɗin zama memba.
Sai an yi rijista.
Sai an yi rijista. Ka gane ko?
Me hikimar hakan?
Hikimar haka nan mu tabbatar cewa mutum da gaske yake yi kuma yana da niyyar cewa lalle lalle zai ba tashi gudunmuwa da kasance duk da muke so mu harkaka akwai abin da za a buƙata kuɗi a cikinta. So gwamna mu mu zo kowane memba ya kawo tashi gudunmuwa wadda zai sa a ce ba wani ke ɗaukar nauyin ta ba.
Ke ɗaukar nauyin ta ba.
Ba wani wanda zai ɗauki nauyin.
Ba ta mutum ɗaya ba ce.
Ba ta mutum ɗaya ba ce.
Tun farko ka ce wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce ba, amma ka ce za ku mara wa 'yan siyasa ko 'yan takarar da kuka ga tsare-tsaren su sun yi daidai da muradanku na ci gaban arewa. Akwai ƙungiyoyi irin haka waɗanda suke cikin siyasar. Kamar me bambancin ku alal misali da kamar a ce ƙungiyar Kwankwasiyya haka ta Kano?
To gaskiya ban san abin da niyyarta ba, ta mu muka sani. Sannan kuma ƙungiyarmu ta provision ko kuma ta ba da hilin partnership, haɗa hannu da duk wanda ke son cin gaban arewa.
Ya za ku cimma su ƙudurorinku da kuka sa a gaba? Kun ɗauko batun haɗin kai na addinai da kuma matasa. Shin za ku dinga duba wani a cikin su waɗannan mambobin ƙila in kun ga mutum ya cancanta ko da Kirista ne ko matashi ku ce fito takarar gwamna a jihar kaza ko kuma wani abu mai kama da haka?
Wannan ba aiki ba ba ne kuma again. Amma shi mutum ya ce shi na so, ƙungiya za ta rake shi. An ba in muka zo muka ce tsaya a ina zai tsayawa, tun mun ce ba mu da party. Amma in ya zo ce ga ƙungiyar ga partin da yake ciki, gaba ɗaya sai mu faɗa mutanen mu can to ga ɗan takarar ga wakilin mu nan a raka shi.
Amma me kuke so ku cimma takamaimai da wannan yunƙuri?
Haba, yanzu irin masifar da muka ciki arewa haka ce muka samu cimma, babu tsaro, ga talauci, babu ilimi, duka. Ai wannan masifar da muka ciki ita ta sa har muka shiga wannan maganar. Ga masifar talauci. Misali yanzu mun ce muna da talauci, ilimi ya lalace. Matsayar wannan ƙungiyar wani cikinmu ɗan ƙungiyar ya zan gwamna already ya sa aƙidar da an neman mu ilimi menene shi zai taimaka ma.
To amma ya za ku tabbatar cewa wanda yake cikin ku ya yi aiki da manufofi ko aƙidu na kamar tafiyar ku?
Wannan Movement namu na aƙida ne. Akwai hanyoyin za mu bi cewa kafin mu ba goyon baya sai ga wannan, ga wannan, ga wannan, mu rubuta mu ajiye da sauran abubuwan da ya kamata mu yi. Ba haka kawai da mu zo mu bi ka da makaroni ba. Mu tahiyar mu ta wuce makaroni, ba abin da za ka ba mu wanda Allah bai ba mu ba. Saboda kuma matasan da muke sun tare su yanzu, na tabbatar da cewa yanzu ba su da wata buƙatar komi illa neman 'yancin su. In makaroni ne sun ci sun ya ƙare, in sama fita ne sun ci sun canye. Saboda ka yanzu tahi aƙida ce ta neman 'yancin kai, a ga cewa an taimaka mu arewa gwargwado mai ta hannun muke cikin yanzu.
Kamar su matasan, wane canji kuke so gani a rayuwarsu?
Matasan ga abin mamakin ka yanzu tashar su ce mu iyakanmu uwaye masu ba da shawara. Ka gane ko? Kuma na tabbatar da waɗanda a cikin wannan ƙungiyar yanzu dai, na tabbatar da ba Najeriya ba, ko ina ka ba su za a riƙawa. Da iliminsu, da cacewarsu, da experience ɗinsu na rayuwa, na tabbatar da sun isa su riƙa Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka tahiyar wannan tasu ce, mu iyakan mu mu ba da shawara kuma musu jagoranci.
To, ya Bafarawa zai yi da kasancewar shi ɗan jam'iyyar PDP, ga shi ka ɗauko wannan tafiya?
Zaɓe ni ka so. Ai ko siyasa da na shiga ina yin ta don kishin ƙasata, kishin jihata, kishin region ɗina, kishin ƙasata. Kamar yadda ce maka, duk jam'iyyar da wani ya taho kowane ne, in mun ga cewa zai taimaka ma, ba rubu da mutum ga siyasa.
To a nan ba za ku samu saɓani da jam'iyyar ka ba, kana PDP, wannan kuma ka zo a ƙarƙashin wannan tafiya, alal misali wani ya zo daga APC.
Siyasa addini ce, siyasa ma ita kanta ana yin ta don a taimaka ma jama'a. Ban riƙe da wani muƙamin siyasa na cewa na saba ma wani. Na wuce a wani shi mun kware. Zaman kaina na kai, uba nake ga tahiya ga inda ga dama. Saboda haka na ga ciwo wanda na ganin cewa in muka haɗa kanmu shi ne magani. Saboda haka magana wani magana PDP na PDP ya da ko taso ba. Magana ta abin da ya sha minka yanzu, menene arewa za ta samu mu ta cikin wannan musifa? Ni shi ya sha min kai. To me amfanin zama na PDP ko zama na APC arewa cikin wahala? Ni a siyasar dama ka ceci jama'ar ka. Eh? Amma mu 'yan siyasa kullum mu amallaman kan mu, mu almajiran kan mu, mu ci mu shanye daga mu sai ɗiyan mu. Ai mutai ba ta yi haka ne. Dole kullum sai ka ga wa za ka gina.
Kamar ba ku gamsu da yadda abubuwa suke tafiya ba ne ba a Najeriya kuka fara irin wannan yunkuri tun yanzu?
Ai rashin uwa ka sa uwar ɗaki. Maganar mulki mutane su gane ba. Ko an baka ba sai ka so za ka amfani da shi sannan shi amfana. Ai an ba mulki arewa. Gama Buhari ba ɗan arewa ba ne. Mu muka amfana da shi ga mulkin Buhari. Mutum in ya to ko da ina hito.
Ka ce shekara 8 babu wani abu na alkhairi da za ka faɗa game da mulkin Buhari.
Ai kullum haka zan faɗa. Wannan karantarwar da mulkin Buhari ita ta sa muke wahala yanzu. Tinubu almajirin shi ne, kuma Tinubu ce zai ci gaba da inda ya tsaya. Shi yasa muka cikin wahala har yanzu. Saboda haka magana cewa wai mulki a arewa ko a ina, wallahi duk wanda zai zo ya gyara mana arewa, wallahi is welcome. Muna maraba da shi.
Amma ba ku jin waɗanda suke cikin jam'iyya mai mulki haka za su zarge ku da cewar ƙila ku don kuna gefe ne ba ku riƙe da madafun iko kuke duk wannan ƙulle-ƙulle na ku ga cewar kamar kun tunzura matasa?
Saboda haka za mu zauna mu ji tsoron wani dan ga ya ba dan ga ya ce mana mi. To zarawa a kan mi. Shi yaro in ba masu jagoranci ba, in sun ka balle wallahi ba mu tare su. Saboda haka ba ma arewa muka wa aiki ba, ƙasa muka wa aiki ga wannan tahiyar. Saboda haka ba abokan jayan ba ne ga wannan tahiya. In dai muna ganin cewa in has akwai waɗanda su gan cikin sun kasa, akwai masu niyyar su ɗauka inda suka gaji. Shi kenan kawai.
Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jagoran ƙungiyar wasu jigajigan 'yan siyasa a arewacin Najeriya mai suna Northern Star Empowerment Initiative. To amma kafin mu karkare shirin, ga wasu saƙonni da muka samu daga wajen masu sauraro, inda Jibril Usman Bakori ya ce idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Bafarawa, tun da matakin gyara ka ce, wannan ya nuna cewa kun kuskure kenan a baya akan al'ummanku. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai da minti 30 Allah ya.
Yadda za mu dawo a shirinmu na hantsi. Ga Dawal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.